Rigiman da ake akan Malam Nasiru ɗin nan, ake ce shi ba kowa ba, shi bai isa ba, ko yayi kaza yayi kaza. To me na damuwan mutane a kansa? Sun sa masa ido, sun sa mutane ido, ko ina juya an sa masa ido. To in mutum ba mutumin bai da wani kima ko daraja da martaba, me na sa mutane ido, me na sa Mustapha ido? Kuma wayannan ba za ka rubuta tarihin demokuraɗiyya from 1999 zuwa yanzu ba sunayensu ba. Kuma duka hakkinmu ne mu ga tabbatar da cewa demokuraɗiyyar nan ta ɗore. A daina wannan kashe-kashen al'umma da ake yi, cutar da al'umma, yunwa da fatara ya addabi ƙasar nan. Duk haɗin kan duk da muke nema shine a kawo 'yan Najeriya ma tsaro.
Magoya bayan Atiku dai a taƙaice da aka gani a wannan zama ya sa ana zargin cewa kamar ku SDP kuna haɗa ma wasu ko kuma wani ɗan takara ne mutane kafin daga baya ku miƙa masa jama'a.
A to wannan dai ka san ba za ka hana mutum faɗa ra'ayinsa ba, amma wanda ya san dangantaka na da Segun Showunmi, mu muka yi ta gwagwarmaya lokacin da PDP take samun matsaloli, mu muka yi ta faɗa a gyara matsalolin nan suka gagara. Ba wai an shirya mitin ba ne don shi ya zo ko ba, duk babu wannan. Kawai wani coincidence ne ya zo ya faru, muka haɗu hakan, abun ya zo ya zama abun cece kuce. An janye mun jami'an tsaro, duk abin da ya faru ko ya same ni ko iyalina, gwamnati sai ta ba da bayanin me ya faru da ni.
To amma kai kamar a wurinka me kake tunani ya sanya aka janye muka jami'an tsaron tunda baka samu wani bayani ba?
Kwamanda ɗin ya ce wai IG ya ce a janye mobile gaba ɗaya, za a tura su wuraren rikici da sauransu, duk wanda aka ba mobile. So gashi yanzu ne kadai aka janyewa, wata guda kenan da ya wuce yanzu. Duk wanda suke da su still suna da su. Sunana Alhaji Shehu Musa Gabam, ni ne chairman na SDP ta ƙasa ta Najeriya, Social Democratic Party.
A baya-bayan nan an ga Malam Nasiru El-Rufa'i da Manjo Hamza Al-Mustapha mai murabus sun zo kun tattauna da su a jam'iyyar ku, kamar me kuka tattauna?
Na farko mun tattauna a matsayinmu na abokai, na biyu a matsayinmu wanda muke harka ta siyasa kuma muka san harkan siyasa da gwamnati. Mun dubi abubuwan da suka faru a shekaran da ta shuɗe 2024 da matsalolin da aka shiga ciki, kuma muka yadda cewa za mu ba da shawarwari yadda za a yi gyara, domin in Najeriya ta shiga cikin rudu, cikin fitina da tashin hankali, babu wanda zai samu mafita a ciki. Dukka burin mu ga Najeriya ta zauna lafiya, an samu ci gaba, a rage talauci da fitina da rashin tsaro da kashe-kashe a ƙasar nan. Kuma su kansu gwamnati sun yadda a Disamba ɗin nan mutane da yawa sun mutu domin suna gudu su samu ko kuma suna rigiman karɓan shinkafa, wanda wannan bai taɓa faruwa a tarihin Najeriya. Wannan ya nuna akwai matsaloli da ya kamata gwamnati ta duba ta yi wani abu cikin gaggawa, domin in yunwa ya shigi ƙasa to ba abin da ba zai iya faruwa ba.
Kamar kuna buƙata kenan su dawo jam'iyyar ku ta SDP?
Eh, ka san kowace jam'iyya burinta ta shiga zaɓe ta ci mulki. Wancan zaɓen da ya wuce muna da ɗan takarar shugaban ƙasa, so mun so mu ci shugaban ƙasa. Kamar yadda APC su ma suke kamfen yanzu su ga cewa sun sake ci. Mu ma muna namu kamfen ɗin mu ga cewa Allah cikin ikonsa, in Allah ya so ya mana kyautar mulkin, za mu ci shugaban ƙasar Najeriya. Ai ba jam'iyya ɗaya muke ba. Mu muna SDP, suna APC, su ma da ai suna PDP ne suka bari suka kafa jam'iyyar haɗaka ta APC, Allah ya ba su nasara suka ci zaɓe. So ba wanda yake da iko ya ce lallai sai shi kaɗai zai yi mulki, tunda duk party ɗin rijista ɗin su aka yi, kuma muna da zababbun mutane a majalisa da senate da House of Reps da assembly da local government.
To kamar shi Malam Nasiru El-Rufai tsohon gwamnan jihar Kaduna da Manjo Hamza Al-Mustapha tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa su nuna muku amincewa koko sha'awar shiga jam'iyyar taku ta SDP, koko dai har yanzu ana kan tattaunawa?
Eh, gaura ko kamar yadda na gaya maka, mu mun zauna mun tattauna abin da ya shafi ƙasa ne. Ya za a yi mu ga yadda za mu yi mu ba da shawara ya za a yi a yi gyara, shine muka tattauna. Shiga jam'iyya wani abu ne daban. So ba su shiga jam'iyya ba har yanzu, kuma maganan ba ta shiga jam'iyya ba shine ke gabanmu ba a yanzu. Abin da ke gabanmu yadda za mu haɗa kan 'yan Najeriya, Najeriya ta zauna, demokradiyyar ta ɗore akan a shiga fitina da tashin hankali a ƙasar.
So in Allah ya kaddara za su shigo, za mu karɓe su. Duk wanda zai shigo jam'iyyar mu za mu karɓe shi. Ai mutane da yawa yanzu magana da nake gaya maka a jihohin Najeriya suna tururuwa suna shiga SDP. Kawai dai na Al-Mustapha aka gani, na Malam Nasiru Rufai aka gani, suka hanjinsu yake kaduwa. Kuma wannan ya nuna cewa ashe mutanen nan suna da daraja, suna da martaba a ƙasa. Saboda kawai sun zo jam'iyya duk hankali ya tashi a yi tare a ce ku ce, wannan ya nuna cewa suna da martaba, suna da mutunci, kuma suna da kima a idon jama'a. Don mutumin da bai da kima a idon jama'a, ba wanda ya damu da inda ka je ko mai kai ko mai ba kai ba, ba abin da ya damu al'umma.
Magoya bayan Atiku dai a taƙaice da aka gani a wannan zama ya sa ana zargin cewa kamar ku SDP kuna haɗa ma wasu ko kuma wani ɗan takara ne mutane kafin daga baya ku miƙa masa jama'a.
A to wannan dai ka san ba za ka hana mutum faɗa ra'ayinsa ba, amma wanda ya san dangantaka na da Segun Showunmi, mu muka yi ta gwagwarmaya lokacin da PDP take samun matsaloli, mu muka yi ta faɗa a gyara matsalolin nan suka gagara. Da suka gagara na ce masa ni fa zan bar PDP, domin PDP nan ina ga ba za ta gyaru ba. Saboda na shiga kwamiti na gyaran PDP, mun yi submitting za a yi gyara, abun ya gagara. Na ce bisa hangen nesan da muka yi da alƙamuran siyasa wanda mun daɗe a cikinta, da wuya a ce an samu galaba ko nasara in an tafi yadda ake tafiya yanzu. So saboda wannan ni na ce mishi na bar jam'iyyar PDP, muka taho muka nemi jam'iyyar SDP muka shiga. So in ka tana maybe ba wannan ne karo na farko da ya zo ya same ni ba. Kuma yana ta zagaye yana jira ayyukan mutane. Kira na ya ce mun zai zo ya ganni, to Allah ya zo daga Lagos. Na ce masa ina office. Ba wai shirya ma meeting aka yi ba, shi ya zo ne ya samu muna office, muna wasa muna dariya ya shigo. Ka je da abun ya faru, ba wai an shirya meeting ba ne don shi ya zo ko ba, duk babu wannan. Kawai wani coincidence ne ya zo ya faru, muka haɗu hakan, abun ya zo ya zama abun cece kuce. So dangantakansa da former vice president Atiku Abubakar daban, dangantakarsa da shi daban, domin dukanmu matasa ne, gani muke ya za mu gyara siyasar ƙasan domin ƙasan ta yi kyau, siyasar ta yi kyau, ta karɓa wajen al'umma. Domin ka dubi zaɓen da aka yi, bai nuna cewa ana da mutane da za su yi zaɓe da aka yi rijistarin kusan miliyan 100 ba a ƙasar nan. So akwai matsala, kuma dole mu yadda cewa a yi gyara, kuma dole mu ba da shawara a yi gyara. Wannan ya rage nasu su ɗauka, ya rage nasu kar su ɗauka. Amma ba za a ce al'umma a Najeriya an zauna an yi shiru ana tsoron magana ba. In ka tuna lokacin marigayi Abacha, ai su marigayi Abubakar Rimi su suka fito suka nuna bazantaka, suka cewa ba su yadda ba, suna so a dawo da demokuraɗiyya. An kama shi an kai shi prison da irin su Sule Lamido. Daga ƙarshe demokuraɗiyyan sun dawo da ita, ita ake mora yanzu a ƙasar. To ya za a ce duka mun lalace, ba wanda zai iya fito ya ga gwamnati ko ya ba da shawara wajen gyara abubuwa? Kuma da kayi sai a ringa fahimtanka, a ringa tozarta ka, a ringa sa hukuma suna maka wasu abubuwa daban. Ai ba haka demokuraɗiyya take ba. In haka take, to me bambancin demokuraɗiyya da mulkin soja?
Yawa, ka magana ka ce a sanya hukuma su dinga maka wasu abubuwa daban. Wasu rahotanni suna cewa kamar an janye maka jami'an tsaro a matsayinka na shugaban jam'iyyar SDP bayan ganawar ku da su Malam Nasiru El-Rufa'i da Almustapha. Ya wannan zargi yake?
Ba kafin mu gana ba, ba bayan ganawa ba ne. Wannan wata ɗaya da ya wuce suka janye mun jami'an tsaro. Saboda kowane lokaci ni ana jina a media ina magana, ina ba da shawara. Na albin da suka faɗa ni har yanzu ba su rubuto mun ba. Sun ce Inspector General na Police shi ya ce a janye mobiles wa kowa. Amma abin da zai baka mamaki da kuma ban tsoro, duk waɗanda aka ba su wannan mobile daga Disamba Mopol 50 ba a janye musu nasu ba har yanzu da ke maka magana. Parties har yanzu waɗannan mobiles ɗin suna nan daga Mopol 50 da aka kai. A APC har yanzu suna nan, nawa ne kaɗai aka janye. So kuma na tambayi dalili, na je na ga manya-manyan 'yan sanda sun ce a don me za a janye mun na, amma har yanzu ba su dawo da su ba. Kuma na sa a rubutawa Inspector General of Police, ina yaƙinin bai san me ke faruwa ba. Domin yawanci irin wayannan abubuwa za ka ga an lankaya babban mutum a ciki, watakila bai san me ke faruwa ba. So ina bashi uzurin cewa kila bai sani ba, domin an bani approval daga ofishin IG.
Aka tura mun su, ba wai kawai turo mun su aka yi ba. Ko da ma ban nema ba, ni na dace a bani saboda na dace cikin waɗanda za a ba tsaro da ni da family na. So na faɗa kuma na gaya wa duniya an janye mun jami'an tsaro. Duk abin da ya faru ko ya same ni ko iyalina, gwamnati sai ta ba da bayanin me ya faru da ni.
To amma kai kamar a wurinka me kake tunani ya sanya aka janye muka jami'an tsaron tunda baka samu wani bayani ba?
Eh to ai abin da na faɗa shine ni ba su rubuto mun sun ce mun oh mun janye, because abin da suka ce commander din ya ce wai IG ya ce a janye mobiles gaba ɗaya, za a tura su wuraren rikici da sauransu, duk wanda aka ba mobile. So gashi yanzu ne kadai aka janyewa, wata guda kenan da ya wuce yanzu. Duk wanda suke da su still suna da su. Ko ba su rubuto mun sun ce mun ga dalili ba, kuma ni approval aka bani. Ko babu wanda ya gaya mun ga dalilin. To ni a matsayina na ɗan siyasa da na san wannan ya faru da mutane da yawa, na tabbata siyasa ce. Ko nema ake a ga an tozarta ni, ko an wulaƙanta ni, ko an tsorata ni, ko a nemi a cikin mutunci. But amma mu muna tawakkali, Allah ke ba da rai, Allah ke ɗauke rai. Duk abin da ya same ka Allah riga kaddara zai same ka. Kuma abin da muke yi ci gaban ƙasarmu ne, ba tozarta ƙasarmu ba ne. Ba mu taɓa neman a kawo tashin hankali a ƙasar Najeriya ba. Abin da muke magana haɗin kan nan Najeriya, demokuraɗiyya ta ci gaba. Kuma ina son tunatar da kai, ni ne mafi ƙarancin shekaru da aka kafa jam'iyyar PDP nan. Lokacin ina mataimakin mariga Alhaji Abubakar, da ni aka yi gwagwarmaya nan, aka yi rigiman nan, aka dawo da demokuraɗiyya ɗin nan. Kuma ba za a taɓa rubuta tarihin ba babu sunana. A ce yau kuma mu ake tozartawa domin ba da shawara, kuma abokananmu suna gwamnatin nan sun san abin da muka yi, a ce su bari wai a tozarta mu a ci mutuncinmu, a nuna cewa ba mu isa ba. Ai ba wanda isa sai Allah da ya halicce mu, shi kaɗai ya isa. A ƙasar nan muna da tarihi cewa marigayi Abacha yana kan kujera Allah ya ɗauki ransa, marigayi Umar Yar'adua yana kan kujera aka ɗauki ransa. To menene abin tsoro? Babu wani abin tsoro. A yi mutum yana kan kujerar mulki Allah ya ɗauki ransa, ballantana kai da kake abin nan yana da jami'an tsaro, yana da in banda Allah ba zai taɓa shugaban ƙasa. To duk sun manta da tarihi ne suke wayannan abubuwan.
To yanzu kamar wannan ganawar da kuka yi da su Malam Nasiru El-Rufa'i, ana ganin kun ɗauki hanya ne, watakila kun aza tubali ne na haɗaka irin ta APC. Wasu suna cewa idan haɗaka kuke son ku yi, ba ku fargabar abin da yake faruwa da APC da ita ma aka yi haɗaka, yanzu kuma ake korafi da ita, kuma a zuwa a korafi akan ku, tunda wasu suna zargin 'yan siyasa bukatun ku ne kawai ke gaban ku.
Shi yasa na ce maka babu maganar haɗaka a maganan SDP. Alal misali kana maganar Malam Nasiru, yau Malam Nasiru zai shigo SDP. Ba zai so ya ce yana da condition ɗin shi ba ko ga mutanensa da sauransu, a'a zai shigo a matsayinsa na Malam Nasiru El-Rufa'i. Kuma duk wannan rigiman da ake akan Malam Nasiru ɗin nan ake ce shi ba kowa ba, shi bai isa ba, ko yayi kaza yayi kaza. To me na damuwan mutane a kansa? Sun sa masa ido, sun sa mutane ido, ko ina juya an sa masa ido. To in mutum ba mutumin bai da wani kima ko daraja da martaba, me na sa mutane ido, me na sa Mustapha ido? Kuma wayannan ba za ka rubuta tarihin demokuraɗiyya from 1999 zuwa yanzu ba sunayensu ba a ƙasar nan. Kuma duka hakkinmu ne mu ga tabbatar da cewa demokradiyyar nan ta ɗore. A daina wannan kashe-kashen al'umma da ake yi, cutar da al'umma, yunwa da fatara ya addabi ƙasar nan. Duk haɗin kanmu duk da muke nema shine a kawo 'yan Najeriya ma tsaro. Because article 1 na constitution na Najeriya, wanda shugaban ƙasa rantsa shine zai kawo tsaro wa 'yan Najeriya da dukiyar 'yan Najeriya. Yau ina tsaro yake? A Disamba nan fa Christmas nan da aka yi, kaga al'umma da suka mutu kawai don su karɓi abinci. Ba taɓa wannan a tarihin Najeriya ba. Tun da ake a tarihin Najeriya ba a taɓa lokacin da al'umma aka ringa kashe su ana kidnapping su kamar halin da muke ciki ba yanzu. Wa yake son wannan? Wa yake murna da wannan? A ce ana kashe 'yan ƙasa haka kawai?
Ciyaman, muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa.
Jazakallah, na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.